Lallai yana daga rahmar Allah Tabaraka wa Ta'ala ga bayinsa, duk lokacin da mutum ya yi nufin aikata wani abu na alkhairi amma bai samu damar aikatawa ba, Allah Subhanahu wa Ta'ala zai sa a rubuta masa lada, cikakkiyar lada. Amma in har ya samu ya aikata wannan abin kamar yadda ya kudura niyya zai yi, to za a rubuta mishi lada 10. Allahu akbar. Sannan haka kuma idan mutum ya yi nufin aikata abu wanda yake mummuna, amma sai ya ji tsoron Allah, ya tuna girman Allah, ya tuna azabar Allah, ya ki aikata wannan abin, to za a rubuta mishi lada, cikakkiyar lada, saboda ya girmama Allah, saboda ya ji tsoron Allah, saboda ya bari saboda Allah. Idan mun duba za mu ga akwai hadisin da aka ba mu labarin wasu mutum guda uku sun shiga wani kogo don su huta daga gajiyar tafiya, sai wani dutse ya gangaro ya rufe musu ƙofa. Sanadiyar haka suka yi duk dabarar da za su yi, ba su samu damar fita ba. Sai suka yanke shawara a tsakaninsu, da yake masu imani ne, suka ce to kowa ya tuna wani abin alkhairi da ya taɓa yi, ya roki Allah da shi, ko Allah zai buɗe mana hanya mu fita. Bilfi'il, a cikin su ukun nan, ɗaya daga cikin su ya roki Allah da cewa yana da wata 'yar baffansa, a duk duniya ba macen da yake so kamar ta. Ya so ta kuma ta ƙi shi, har wata ran yanayin duniya ya kai ta ga shiga cikin buƙata mai tsanani, ta zo wajen shi tana neman wato ya taimake ta. Shine shi kuma ya ce mata lallai sai ta yarda da mummunar bukatarsa kafin ya taimaka mata. Bayan da ta iya, ta ce ta amince. Sai da ya zo wato ya rage abin da ya rage shine kawai ya yi zina da ita. Ta tunasar da shi Allah, ta ce kada ya aikata wannan abin ba tare da haƙƙi ba. Ina faɗa mana a takaici. Don haka ya tuna girman Allah, ya ji wannan nasiha tata, kuma ya tashi daga kanta, ya ɗauki abin da ta buƙata ɗin ya bata saboda Allah, sannan kuma ya koma ya tuba ga Allah. Mana wannan abin da ya bari, ya ce ya Allah, in har na bari domin ka, Allah ka buɗe mana ƙofa. Sai hadisin aka ba mu labari cewa sai dutsen ya matsa, ya dan ba su hanya. Ina fatan mun gane. Kaga in ka duba zaka ga a nan wannan mutumin fa laifi ya tasan mai wanda zai fusatar da Allah, bari kawai yayi saboda girman Allah, abin ba wai a rubuta masa lada ba kawai, sai ya zama mishi wani babban abu na alheri wanda har zai daga hannu ya tawassuli da wannan abin, Allah ya yi masa wata damuwa a wani lokaci. Saboda haka yana da muhimmanci duk lokacin da wato kaga cewa ka ta san yin wani abu mummuna, sai kaga Allah ya tunasar da kai, ka tuno munin wannan abu, ko wani ya tunasar da kai, to ka sani Allah Subhanahu wataala ya tunasar da kai munin wannan abin nan ne dan yana son ka, dan yana ƙaunar ka. Domin waɗanda Allah yake fushi da su, yana jarrabtar su daga fala ne. Lahum qulubun la yafqahuna biha, wa lahum adhanun la yasma'una biha, wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, ulaika kal an'ami bal hum adall. Sai ya zamana da kunnansu da idanuwansu da zukatansu duka ba na gane gaskiya ba ne. Saboda me? Allah ya fishi da su. Mun gane ko? Falamma zagu azaga Allahu qulubahum. Yayin da suka karkace, sai Allah ya karkatar da zukatansu. Sai kaga irin waɗannan mutanen ba su ganin komai sai abin da zuciyarsu ta tsara musu da sha'awar rayuwarsu. Don haka kar ka mayar da sakamakon soyayyar da Allah yake yi maka da kiyayya. Yayin da Allah ya tunasar da kai wani mummunan abu da idan ka aikata wannan abin zai maka uquba, soyayya ce ta sai maka haka. Allah son ka yake da rahama, ƙaunar ka yake yi. Don haka wannan soyayya bata cancanci kai sakayya akan ta da mugun abu ba. Don haka dan uwa ka sani, dukkan wata tafiya ta saban Allah da ka kulla niyyar yi, sai ka tuna girman Allah ka bari saboda shi, to Ubangiji zai ƙirga adadin takun da ke cikin wannan tafiyar gaba ɗaya, ya rubuta maka shi a matsayin lada. Ya rubuta maka shi a matsayin lada, ma'ana a matsayin kayi tafiyan nan cikin halal saboda ka bari saboda Allah. Sannan dukkan wata dukiya da ka tsara za ka kashe ta a cikin abin da Allah bai yarda da shi ba, sai ka ji tsoron Allah ka bari, to Ubangiji zai rubuta maka kaman ka ciyar da wannan dukiyar cikin sadaka, cikin abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yarda da shi. Sannan duk wata mummunar magana da ka nufaci yinta, wadda yinta zai ja a rubuta maka zunubi, sai ka duba girman Allah ka bari, to Allah zai rubuta maka kaman wata kalma ce ta gaskiya ta alkhairi da ka faɗi, za a rubuta maka lada akan ta. Ka duba ga girman wato rahmar Allah Tabaraka wa Ta'ala, hatta hanyar da ake bi a shiga wuta, Ubangiji Subhanahu wataala yana mayar da ita ta koma hanyar da ake bi a shiga aljanna. Wato yayin da kai ka yanke hukunci cewa ba za ka bi wannan hanyar ba, Allah sai ya musanya maka ita ta koma mai hanyar zuwa aljanna. Allahu akbar. Allah ya yi gaskiya inda yake cewa wa rahmati wasi'at kulla shay'in fasa'aktubuha lil ladina yattaquna wa yu'tuna az-zakata wal ladina hum bi ayatina yu'minun. Lalle rahmata ta yalwaci komai, kuma da sannu zan rubuta rahmata, zan wajabta ta ga waɗanda suke yin takawa, suke tsoron Allah, suke kaffa kaffa da lamarin Ubangiji. Duk inda za su jefa kafarsu suna dubawa su ga shin Allah ya yarda su sa kafarsu a wannan wurin, sai su saka, in bai yarda ba sai su janye. Su ne masu takawa. Kun gane ko? Wa yu'tuna zakata, masu ba da zakka, zakkar dukiya ne ko ko zakka ta zuciya, duka suna bayarwa. Wallazina hum bi ayatina yu'minun, su ne waɗanda suke yin imani da ayoyin Allah. Muna fatan Allah Ubangiji ya sanya mu a cikin su. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.
Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.